Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Anguwan Sarki, Kaduna State. Unguwa ne haɗaɗɗe da manya-manyan mutanen Najeriya masu matsayi da kuɗi ke zama. Anguwa ne da waɗanda suka kai a dama da su. Wani mansion ne don ƙararre wanda ya ji kayan alatu na duniya. Wasu mutane ne ke zagaye da gidan, sanye da yunifom, daga ganin su kuratan sojoji ne irin masu gadin gidajen oganninsu. Nan gaban gidan, furanni ne of different colors and nature sun yi ɗas-ɗas da su, sun ƙawata gidan. Wani katafaren gate na gani black with a touch of golden, ta gefe na ga an rubuta Jidmar on golden plate. The house has single side but classified into three, which contain 30 fully furnished bedrooms, with bedrooms in each containing fully jacuzzis and all other necessary things. Three parlors with cotton softened chairs, beautifully decorated dining room with a 10 people dining table, modern kitchen, fully acquired gym room, support for three swimming pools of different shape, site and designs, fully flowered and fruited garden. Office ɗin shi, car parks with the most latest and expensive cars parked in. Security site, workers, helper site. Wasu motoci ne guda 11 suka shigo gidan, sun yi convoy, dukkansu baƙaƙe ne, banda na tsakiya wanda yake fari. Wani kurtun soja ne ya zo ya buɗe motar. Wani kyakkyawa, dogo, fari, mai saje, gadiri, tabarakallah, masha Allah, kamar Balarabe ne na ga ya fito. Sanye yake cikin kayan sojoji, fuskar na a ɗaure, babu alamar wasa ko kaɗan. Duk da sojoji ne suka sara masa a tare, bai ko kula su ba, ya shige ciki abinsa. Mahaifiyarsa ya tara zaune a falo, tana kallon news, ga fruit a gefe, tana sha hankali kwance cikin fara'a da walwala. Ganin mahaifiyarsa abin ƙaunarsa, ya sa ya ce, "Mom." Jin muryar rabin ranta kuma ɗanta, wato Kaftin Yazid Abdulmajid Umar. Ta tashi ya zo da sauri ya rungume ta, tare da manna mata peck a kumatu, yana faɗin, "I miss you, Mom." Ita ma ta ce, "Miss you too, son." Ita ma ta ce, "Miss you, son. Miss you too, son." Daman tun ɗazu take jiran shi, domin ta san da dawowarsa. Ta ce, "Son, go and fresh up, sai ka zo ka ci abinci ko?" Smiling ya ce, "Okay, Mom," tare da hayewa middle staircase, 'cause shine nashi. The one left for his wife Zakiya, and the one on the right for his mom. Bathroom ya fada ba tare da tunanin komai ba. Ya cika jacuzzi da ruwa, ya sa bathing soap da perfume, ya shiga ciki rufe idonsa. Tunanin Zakiya ne ya faɗo mai. Shi kam ya rasa yadda zai yi da ita. Sai ka ce ba auren soyayya suka yi ba. A ce sam ba ta da time ɗin shi, yau ma da zai dawo daga tafiya, she can't stay at home just for a day. Thank goodness he hasn't let her become a full working wife as she wanted, or else. Ya fitar da iska domin abin ya fara isansa gaskiya, domin ko hakkin shi na aure yanzu da ƙira ke karɓa a gurinta. Ganin tunanin ba zai fishe shi ba, yasa ya gama wanka ya ɗaura alwala. Da rigan wankan zai sa, sai ya fasa, ya ɗauro towel ya fito. Da ƙaramin yana goge silky, soft and dark hair ɗin shi. He is looking so sexy. Captain Yazid Abdulmajid Umar kenan. A 35 years old son of late Alhaji Abdulmajid Umar. Wato ɗan shekara 25 kenan, ɗan marigayi Alhaji Abdulmajid Umar, mahaifinsa. Alhaji Abdulmajid Umar is a multimillionaire international businessman with the organization and companies, namely Jidmar Empire, Jidmar Furnitures, Jidmar Shoe and Clothing, Jidmar Oil Company, Jidmar Rice, Jidmar Sugar, Jidmar Cement, Jidmar Orphanage and much more. Asalinsa Fulanin Zamfara ne. Bayan ya gama karatunsa ya fara business, cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci ya bunƙasa har ya fara companies da different countries. A yawan kasuwancinsa ne ya haɗu da mom, wacce take Nigerian Arabian, wato babanta ɗan Najeriya, mamarta 'yan Riyadh, Saudi, amma a Dubai suke zaune. Sun haɗu ne ta sanadiyyar babanta saboda suna kasuwanci tare, sannan ya yaba da hankalin shi. Haka dai suka yi aure.
Kuma lokaci ɗaya soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu, amma abu ɗaya suka rasa. Abu ɗaya suka rasa. Haihuwa. Haka suka yi shekara 12 ba ko ɓatan wata. Tukuna daga baya Allah ya buɗe musu. Ya yi musu rahama, ya ba su ɗa namiji wanda suka sa masa suna Yazid. Tun yana yaro yake son armies. Shi baya kallon cartoon irin na yara. In ka gan shi yana kallo, to sojoji ne. Har paint na ɗakin shi sojoji ne. Wata rana Alhaji Abdulmajid ya tattari family ɗin shi gaba ɗaya akan za su aikin haji. Duk da cewa wasu daga cikinsu sun sha zuwa, amma wannan karin a tare yake son su je. Sai dai mom ba ta da lafiya. Ita da Yazid, domin ba ta da lafiya sai aka bar ta tare da Kakus, maman Abdulmajid. Wato Kakus, maman Alhaji Abdulmajid. Bayan sun sauke farali, a hanyar ta dawowa suka yi hatsari a jirgi, inda yawanci suka rarrasa rayukansu, wasu kuma suka sami matsalan haihuwa. Shi kuma Alhaji Abdulmajid was paralyzed. A lokacin Yazid na shekara 13. Saboda tsananin sabon da ya yi da mahaifinsa, hakan yasa ya zama so moody, rayuwansa duk ya canza, ya zama shiru-shiru. Lokacin da ya tafi makarantar sojoji, at that time he was 25, a nan aka aiko masa da rasuwar mahaifinsa. Ya yi kuka har ya gaji, tun daga lokacin aka daina gane kansa. Bayan ya kammala ya dawo, a nan ne ya saida some companies na dad ɗin shi, da some Arabians and British partners na dad ɗin shi. Wasu kuma ya rarraba wa family members marasa ƙarfi sosai. Ya rarraba wa members na family ɗinsu marasa ƙarfi sosai akan su kular mai da companies ɗin. Sai su dinga yi 50-50. A taƙaice dai bai riƙe kamfani ɗaya ba, domin shi soja yake son zama. A lokacin da ya je wani mission a Washington, a nan ne ya haɗu da Zaliha, lokacin tana shekaranta na ƙarshe a university. Wasa-wasa soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Bayan ta kammala suka yi aure, amma ita ta ce burinta a duniya shine ta zama business woman. Amma yanzu ta ce shi ba zai iya jura zama babu mace kusa da shi ba, amma idan ta yarda zai buɗe mata boutique. Ganin da babu gara ba daɗi yasa ta yarda. Plaza guda ya siya, ya mayar mata boutique da ofis ɗinta a ciki da na wasu masu mukamai kaɗan daga cikin masu aikinta. Amma duk da haka bai tsira ba, domin kullum bata da aiki sai boutique. Da ka taɓa ta boutique ɗinta kawai, ko lokacin kanta bata da shi. Wannan kenan. Bayan ganin tunani ba zai fishe shi ba, yasa ya shafa mai, ya saka tirikwata irin na sojoji da farin T-shirt, ya fito. Mahaifiyarsa ya tarar a falo, ta ce, "Son, sai yanzu?" Sosa kai ya ce, "Sorry, mom ɗina. I kept you waiting ko?" Ta ce, "It's okay, come and eat your food, 'cause na san ka. Idan ta kai ne za ka wuni baka ci abinci ba. Gashi nan yanzu ulcer ta maka kamun kawo wuka." Ya ce, "Haba mom, ya isa mana, zan ci, mu je dining ɗin." Haka ta kama hannun shi, ta kai shi, ta ja masa kujera ya zauna, ta zuba mai abinci, ya ce, "Kai mom, this is too much." Ta ce, "See you, wannan abincin a 5 years old child can eat it, but you, you'll never change." Smiling kawai yayi ya fara ci. Bai fi six spoons yayi ba ya ce ya ƙoshi. Babu yanda mom ba ta yi ba, ya ce sam ya ƙoshi. Haka ta rabu da shi. Ya tashi ya je ɗaki domin ya huta. Da misalin ƙarfe 11 da minti 59 na dare, suna zaune a falo, yana kan cinyarta tana shafa gashinsa, suna ɗan hira irin na tsakanin uwa da ɗa. Zakiya ce ta shigo, ta ci wani suit na mata, takalminta dogo kamar zai karye. Kwas, kwas, kwas kake ji tukun. Ta ko ina takun takalminta. Ko da ta shigo ta gansu, kawai hannu ta ɗanyi using irin hi ɗin nan. Ta ce, "Welcome baby," ta wuce abinta. Girgiza kai kawai mommy ta yi, ta juyo. Ta lura cewa ɗan nata na matuƙar son ya bi matarsa, amma kunyan idonta yake ji. Hakan yasa ta ce, "Kai ɗaga ni, ka gani bacci nake ji." Ba musu ya tashi tare da mata peck, ya ce, "Good night, mom." Sannan ya hau staircase ɗin da zai sada shi da site ɗin da matan shi take. To masu sauraro, bari mu leƙa ɓangaren Zakiya. Tana shiga ɗakinta, ta yadda jakanta, ta fara cire takalminta. Ta fara rage kayan jikinta tare da ɗauko ribbon tana ƙoƙarin ɗaure Malaysian attached wig da ke kanta, wanda yake red, blue and black in color. Ta ji an yi hugging ɗinta ta baya. Tsaki ta yi kamin ta ce, "Look baby, I'm so tired. And I'm not in the mood. Please leave me alone, please." Shinshinan wuyanta ya fara yana cewa, "I miss you, babe." Ta san sarai me yake nufi, Hakan yasa ta yi saurin ture shi tare da fadawa toilet. Kwara ta fito, yana zaune a kan gado kamar maye yana jiranta. Bata ko kalli inda yake ba, ta je ta ɗaura hannunta akan wani ɗan mashin wanda zai detecting thumbprint ɗinta. Wardrobe ɗinta ne ya bayyana, ta yi typing nighties. Sai ɗaya daga cikin ƙofofin drawer ɗin suka buɗe. Ta ɗauko wani brown ɗin nylon riga, ta sa iya gwiwa ta zo ta kwanta tare da cewa, "Switch off the light when you are done." Ta ja bargo ta juya mai baya. Mamaki ne ya cika shi, wai dama ba ta son shi ne ta aure shi, ko wani abin ne ya same ta? Kwas, wata mata ce za a ce mijinta ya yi tafiya ya dawo, babu ko sannu da zuwan arziki, balle a yi zancen abinci. Duk da cewa ya saba da irin halin nata, amma na yau is worst. Haka dai ya yi ta sake-sake, daga ƙarshe je ya kwanta a bayanta, yana ɗan tattaɓa ta, bige hannunsa ta yi ta ce, "Baby, please, wallahi, ka bar ni." Ya ce, "Baby, please, I need you, kin ji?" Yadda ya yi maganar ya bata tausayi, hakan ya sa ta rabu da shi, amma sai mita take masa, wai ta gaji, hakan ya sa bai samu wani biyan buƙata sosai ba. Masu iya magana na cewa, da babu gwara babu daɗi. Ko da ya tashi da asuba ya tashe ta, he entered the toilet, did all the necessary routine, come out and found her still sleeping. Ya sake tashinta sannan ya fita masallaci, ta koma ta kwanta abinta, har sai 6 ta tashi, wai ba za ta iya yin sallan ba sai ya dawo tukuna. Wai ba za ta iya sallan ba sai ta dawo tukunna. A raina ya ce in kin dawo kuma ki ce kin gaji ba, Allah dai ya kyauta. Around 7 ya dawo, direct ɗakin shi ya wuce. Ya kwanta, ita ko lokacin har ta shirya ta saka pink suit mai wando blazer ya sauko sosai, shan kamshi take. Ta buga uban extension a kai sai ya rufe shi take. Mom ce zaune a falo tana kallon news yayin da take shan kofi. Haɗa rai ta yi domin ba ta son ganin mom ɗin a falon, don ba ta so ganin mom ɗin a falon ba. Ta ce, "Good morning, Mom." Mom ta ce, "Morning." Za ta wuce mommy ta ce, "Zo nan, Zakiya." Zuwa ta yi ta tsaya tana duba agogonta. Mom ta ce, "Yanzu abin da kika yi ya dace kenan? Ki duba wani shigar Yahudawa da kika yi, ko ni Balarabiya ba na yi, kuma ki fita tun safe sai dare sannan ki dawo. Ba ki ko girmama mijinki, balle ni, ai ko." Bata ƙarasa ba, Zakiya ta ce, "Sorry, Mom. Ina son boutique ɗina ya tsaya da kafarsa sosai. Kamin in dinga samun time. Ba wa'azi nake so ba. In ce dai matsalar ki ba na girki ne, me kike so ki ci?" Ta faɗi hakan cikin sauri tana duba agogonta domin a cewarta ta yi latti. Mom ta girgiza kai, ta ce, "Zakiya kenan. So nake na ci koko da ƙosai." Ta ce, "Okay." Kicin ta shiga, ta bi wata ƙofa wanda zai sada ta da site ɗin ma'aikata. Ta je ɓangaren masu aiki ta ce, "Pop out." Cikin kankanin lokaci suka yi layi a gabanta, sanda ta gama zuba masa kallon raini sannan ta ce, "Waye iya koko da ƙosai?" Duk suka yi shiru domin continental dish yawanci suka iya. Tsawa ta daka musu, "Ba da ku nake ba?" Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Na taɓa ganin kakata na yi, maybe zan iya." Zakiya ta ce, "Oya, do it right away and take it to that old shit." Wacce ta fito daga toilet tana ba da haƙuri kan lattin da ta yi. Wani wawan mari ta sauƙi mata tare da cewa, "You are fired." Haƙuri ta fara bata tana cewa cikinta ne ya ɓaci ta kewaye. Cikinta ne ya ɓaci ta kewaya, amma ko kallonta ba ta yi ba. Tana shigowa falon ta ce, "Mom, I'm off." Mom ta ce, "Haba Zakiya, wannan kayan naki kamar ba musulma ba, za ki fita da su? Ki je ki saka mayafi mana." Bata rai ta yi tana zumbure zumburen baki, tana hura hanci, ta je ta haura sama, ta sauko da wani ƙaramin hijabi. Tana fita ta tuɓe shi tare da cewa, "Haka kawai duk abi a takura mutum." Zaune take a ofis tana wani business deal. Telefon ta ɗauka ta danna wasu lambobi, bugu ɗaya ya shiga, ta ce, "Kofi," sannan ta kashe. Wata ce ta shigo ɗauke da kofin shayi, ta ajiye ta juya, tana tafiya kenan ta ji ruwan kofin a bayanta. Wani tsalle ta daka tare da cewa, "Jesus, hey, I don finish oh, chai, my back, my back oh." Zaliha ce ta wanka mata mari tare da cewa, "Keep your mouth shut." Tsit ta yi amma idonta bai daina zub da hawaye ba. "Are you out of your sense? Ya za ki kawo min coffee with white sugar while you knew that brown sugar nake sha?" "Sorry, I was not the one that prepared the tea. It was Sade. Are you crazy? Wasn't it your job to make my tea? Why will Sade do it? Jennifer, you are fired." Cikin kuka ta ce, "Ma'am, sorry. Sakina is absent, so I'm the one attending to the customers. That's why That's why. I'm sorry, ma. Shiru ta yi kamun ta juya ta je ta zauna ta ce, I will give you last chance, but if you make any mistake in the future, sorry for yourself. Come on, get out of my office." Tashi ta yi tana, "Thank you, ma, thank you, thank you." Kamin ta fita. A ɓangaren mom kuwa, an yi mata wani busasshen kosai da wani tsolin kunu mai gudaji. Kawai kallon abincin ta tsayaye. A ranta tana cewa ya zama dole in nemo wanda ta iya abincin gargajiya don ni shekaruna sun fara ja. I can't always cook for myself. La astadi walla. Yazid kuwa sanda ya tashi duk ya gaji, addu'an tashi daga bacci yayi kamar haka. "Alhamdulillahi lazi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nushur." Sannan ya sauka daga king side bed din shi ya shiga toilet. Yayi all the necessary routine, sannan yayi wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Sannan ya fito domin yin breakfast. Ko da ya fito mom ya tarar ta sa wani jagwalgwale a gabanta, domin shi bai san me kosai ba. Domin shi bai san ma me kosai ba, balle ma wannan kosan da yayi baki kamar za a ba wa akuya. "Morning, Mom," ya faɗi. Ganin bata kula shi bai sa ya fahimci cewa tunani take. Dafa ta yi kamin ya ce, "Mom, what's wrong with you?" Firgigit ta yi ta ce, "Son, har ka tashi? Morning." Ya ce, "Morning, amma tunanin me kike yi, Mom?" Ta ce, "Ba komai wallahi, ina tunanin karo mai aiki ne wanda she will only cook and take care of me, 'cause duk wannan masu aikin are modern. Ni kuma na fara tsufa, I'm 55 fa, don ma ina da jiki mai kyau. Wani sai ya ɗauka I'm 50, so dole na rage wasu abubuwan da nake yi. Dole na rage wasu abubuwan da nake yi da kaina, especially abinci." Ya ce, "To Mom, how do you expect us to find one?" Ta ce, "Assign one of your soldiers to go to any restaurant that cook traditional food and then look for the best cook. In son samu ne mace, 'cause ban san namiji. Bana son namiji yana yawo min a cikin gida." "Okay, I will try." Nan dai aka bar wannan kosan kaddaran suka je dining table ta sha tea abinta. Shi ko chips and egg plantain ya ci. Sai brown coffee, 'cause bai fiye shan black one ba. Bayan sun gama cin abinci, side ɗin shi ya nufa. Ya je master balcony yana tunanin rayuwarsa da Zakiya. A ɓangaren Minal kuwa, da gidan su Zaliha ta nufa bayan ta gama da 'yan unguwan tasu. Shiganta kenan, iya maman Zaliha ta ce, "Wa nake gani a nan kamar Aminatu 'yar jagwal? Yau an yi abin kai sai yanzu aka shigo, ai mutumiyar taki tana nan tana tsumayinki." Ɓata rai ta yi, ta ce, "Haba iya, ni gaskiya ki daina kira na, ni gaskiya ki daina ce mani 'yar jagwal. To me zan ce, Aminatu? Ai ke da kin zo guri sai kin kawo matsala. Da kin zo guri ake sanin kin zo. Gashi kullum sai kin zo gidan 'yar tsohuwa." Ta faɗi hakan cikin tsokana. Ƙara ɓata rai ta yi kamin ta ce, "Wannan kuma kanki, ni ina Zali take?" Iya ta ce, "Yaran zamani da wani shakiyanci suke. Yanzu Zalihan ne ta koma zalla. To tana ɗaki, ai sai ki shiga." Shiga ta yi ta same ta tana bacci, daka mata duka ta yi a gadon baya. Ta ce, "Shegiya, baccin asara ko? Ana la'asar kina bacci?" Zaliha tashi ta yi har da 'yar tusarta. Tana zara ido don a tunaninta iya ne domin ta hana ta baccin la'asar. Tsaki ta buga lokacin da ta ga Minal ce. "Wai ke, me haka? Mutum na bacci kin wani daka masa duka?" Amina ta ce, "Tsabar rashin gaskiya kuma har da tusa ba." Suka fashe da dariya. Haka suka ci gaba da hira kamin suka tashi suka yi sallar la'asar suka shirya domin tafiya makaranta. A hanyarsu na tafiya ne Zaliha ke cewa Minal gobe za ta raka ta gurin Anti Fauziya. Antin Zaliha ne, wato kanwar mahaifinta, yaranta uku, Aisha, Abubakar da Muhammad, tana sana'ar snacks. Abubakar ya karye jiya a makaranta. Minal ta ce, "Dama yaron nan shegen kiriniya ne, ba dole ya karye ba. Idan ba ku hana shi ba, gaba ɗaya har wasu sai ya zai na karyawa." Zaliha ta ce, "Gara shi yaro ne." Minal ta ce, "To me kike nufi?" Ta ce, "Me ko nake nufi?" Ta ce, "Babu fa." Ta buɗi baki za ta yi magana ta hango wasu 'yan mata 'yan iskan unguwansu. An caɓa ado za a je yawon bariki. Suna ganin ta suka fara ɓata rai domin haushinta suke ji, wai ta fi su kyau. Domin ko kamar inna ta ɗauko, amma hasken baba, duk da cewa inna ma ba baƙa bace, amma ba ta da haske sosai, amma akwai gashi, masha Allah. Wanda Amina har ta fita a hakan ma kyau. Suna zuwa za su wuce ɗaya daga cikinsu mai suna Bilkisu. Baƙa ce 'yar lukuta, Mai katon tumbi ga katon lebe da boobs. Yanda ka san ƙwarya, sai dai bata da hips, wanda hakan ya sa ta zama kamar an ajiye buhun hatsi. Ga ta gajeruwa, an ci red lipsticks, brows ɗin nan ba a magana. Ta bangaje Amina da faɗin. Ta bangaje ma Amina kafaɗa. Dan cika Amina ta cika, amma sai ta basar, saboda tunda ta yi mafarkin Lassa fever ya kashe ta, ta rage jagwal. Ganin bata kula su ba ya sa Samira. Doguwa ce siririya, gashi bata da shape. Ba gaba ba baya. A taƙaice dai yadda ka san sandan sunuka, ko in ce one irinsu ake makirari da single amama. No front no back. Gashi ta ci uwar bleaching, har fatan ta fara zama ɗanyen nama. Ta ce, "Ke Amina, wannan wani irin iskanci ne, zaki mangari Bili ko haƙuri ba zaki bata ba?" Amina bata ce komai ba, ta ci gaba da tafiya. Hannatu ce ta ce, "Wannan ita ba a magana." Ta zo ta banka da Amina. Ai ji kake tas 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 tas. To fa masu sauraro. Shin wa aka maka wa'innan maruka haka a jere? In dai Amina aka mara, to fa babu zaman lafiya. Ni dai bara in laɓe daga bayan bishiya in ɗebo muku rahoto. To masu sauraro, bari mu dakata a daidai nan gurin, sai a shirinmu na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.